Gwamnatin jihar Kano da ƙalubale akan ki, ki kashe Kannywood. Ba za a zauna lafiya a arewa ba matuƙar Kannywood tana motsi. Ta'addanci ba zai daina yawo a cikin ina ba, a cikin jihar Kano ba. Matukar wayannan miyagun fina-finai, akwai wani shu'umin fim da suke haskawa mai suna A Duniya, da ta'addanci da sanda, wayannan fina-finan matukan suna yawo, to ta'addanci ba a san ranar barinsa ba a jihar Kano. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa, amma ƙarya ne a cewa an samar da wata hukuma da ta tace fina-finai. Ba a tace barna da barna. Barna kawar da shi ake yi. Ba a tace barna fa, ba a tace barna. Kwamanda, ba a tace barna, a kori barna kawai. Wannan shine. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, saboda haka idan barna ta kunno kai, kau da ita ake yi, amma ba tace ta ake yi ba. Ba yadda za a yi ka tace barna ka reraye ta, bai yiwuwa. Shine barna in ta zo kawai kau da ita ake yi. Yawa, kau da ita ake yi. Wannan kenan. Saboda haka al'umman jihar Kano, babban matsalar ku a cikin ku yake. Matsalar ku Kannywood. Ta'addanci yana ta hauhawa, ba ku gane inda matsalan yake ba. Inda matsalan yake a jikin 'yan fina-finan Hausa ne. Su suka haifar da ta'addanci. Su suka sa yaro ɗan shekara 9 na sai da ƙwaya yanzu. Su suka sa yaro ɗan shekara 9 na iya kisan kai. Su suka sa matasa suna iya ɗaukan makami su tsallaka gida su kashe ka. Su suka sa akan hanya za a ma ƙwace. Su suka mai da mai tallan kosai tana sai da ƙwaya. Su suka mai da gurgu yana sai da ƙwaya. Su suka mai da gurgu yana sai da wiwi. Duk wayannan abubuwan, wallahi ka sani, mental conquest ne na 'yan Kannywood. Yawa. Saboda haka hanya mafi sauƙi shine a kashe Kannywood a Najeriya, a kashe Kannywood a Kano, a sallami Kannywood, a sallami Kannywood, matasan Najeriya su zauna lafiya. Yawa, wannan shine. Allah ya samu gani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku zamo kafurai a bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku ya zo yana saran sashi, ana dabanci, ana jagaliyanci, ana tsageranci, ana sara suka, ana kalare da sauransu. Haramun ne a shari'ar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, duk wanda ya ɗauki makami akan mu bai tare da mu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zara takwabi akan dan uwansa, fala tazalul mala'ikatu tal'anuhu hatta yashimahu. Mala'iku ba za su gushe ba lokacin da ka zara adda kake ƙoƙarin ka sari dan uwanka ko kake ƙoƙarin ka soke shi, mala'iku suna cewa Allah ya tsine ma, Allah ya la'ane ka, har sai ka mayar, sai ka mayar da addanka, sai ka mayar da addanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asar ya tabbata, Imam Ahmad ya rawaito, yake cewa a lokacin da mutum ya cire adda zai sari dan uwansa, to lokacin da ya yi yunkuri, to shedan da ya karasa masa. Mun yi wani lakta a nan Tudun Yarima a shekara 3 baya. Wallahi wani tsohon dan sara suka, mun karanta wannan bayanan, muka karanto akan haramcin sara suka da zubar da jinin al'umma. Mun tashi a karatu, ya zo ya same ni, yake ce mu, ya ce wallahi malam gaskiya ne. Yace lokacin da mutum ya cire addansa yake da niyyar saran wani, wallahi wani lokaci ba za ka kai masa ba, wallahi za ka ga ka sare shi. Yace wannan ya faru da shi ne. Yace lokacin suna tsakiyar jagaliyanci kafin ya tuba, yanzu ya tuba hanna da gida. Yawa, yace lokacin kafin ya tuba, yace akwai wani gaye da ya taba zuwa yana neman yarinyarsa. Sai ya je, ya ce ya zara adda, ya je ne ya masa barazana, irin ustazai ne masu hargitsa 'yan mata ɗin nan haka, 'yan wanka. Eh, ka san ustazan da yawa, eh, ka san ustazan da ne kazamai, amma yanzu 'yan mata sun gane, in kina son ki samu kuɗi, ki nemi ustaz, ga tarbiyya, ga Qur'ani, ga aƙida, ga hadisi, ga kuɗi. Yawa, ga kuɗi malam. Yawa, kuma ga wanka. Yawa, to sai ustazan yanzu kenan. A da ustazan da ne da ka gansu na gaje da gaje haka, amma ustazan yanzu alhamdulillahi. Yawa, shine an kika ji ana ce me na sama ya ci ballantana ya ba wa na ƙasa, da ne. Ustazan yanzu akwai kuɗi hajiya. Yawa, Yawa ustazai yanzu akwai karafu a hannunsu. Ya ce ya zo wani ustazu da ya hargitsa masa yarinyar da yake nema. Yana zuwa da ya cire adda ya yi kansa, ya ce wallahi ba ya je da niyyar saransa ba ne, ya je ne irin ya razane shi, ya masa barazana ya gudu, a ce yarinyar dan sara ne, karka kara zuwa. Ya ce wallahi bai sanya aka yi, kawai ya kai masa, kawai ya ga kawai ya je ya sari bawan Allah nan. Ya ce wallahi bai je da niyyar saransa ba. To kaga wannan gaskiya ne, wa shahida shahidun min ahliha kenan. Saboda haka manzo Allah gaskiya yake faɗa, ka kiyayi ɗaukan adda akan dan uwanka. Duk abin da ya faru da dan uwanka, ranka ya ɓaci, kar ka kuskura ka ce da ka kashe shi. Ku kare a cacan baki, magana ya kare. In ranka ya ɓaci ka zauna, in ka ga ranka ya ɓaci ya kai ka dungu, ka fita ka bashi waje kawai, ka daina magana, ka yi ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fata an gane. Saboda haka lalle wannan bala'i ne ba ƙarami ba, mutum ya ɗauki makami akan dan uwansa. Allah ya sawaki. Malam ya ce wa misalul halifi bi ghairillah, misalin rantsuwa da wani Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce man halafa bi ghairillah, duk wanda ya rantsa da wani Allah, faqad kafara, to ya kafurta, au ashraka, ko yayi shirka. Faqad ja'ala Allahu murtakibal kabira, Allah ya sanya mai hawa kan wato ainihin babban laifi mu'minan, shi mumini ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna kuka imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Haqiqa Allah madaukakin sarki ya sanya muku kisasi akan mene? Kisan kai, wanda yayi kisa a kashe shi. Yanzu waɗanda suka tsallaka gida suka kashe mutum bakwai ɗin nan, a shari'ar musulunci da su da wanda ya kisan, inda wanda ya sa su, ko aka samu da wanda hannunsa yake kai, ko sun kai su 100, duka sai an kashe su. Haka abin yake, ba wani maganan wasa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, kaji ɗaya, khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban. To haka abin yake, Allah ya sawake. Malam ya ce falam yakhrijul qatila min alladhina amanu, wanda ya kisan kai ba mene ba a cire shi a cikin masu imani ba. Wa jalahu akhan li waliyil qisas, kuma Allah sai ya sanya shi a matsayin dan uwa wa wanda za a yi wa kisasi din. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, Allah ce wanda aka yafe masa dangane da abin da ya kashe na dan uwansa, sai aka yafe masa kan ya biya diya, to fattiba'un bil ma'ruf, to ya biya da ya bi da ya kamata, wa da'u ilaihi bi ihsan, kuma ya bayar da kyautatawa. Wal muradu ukhuwatu din, ana nufin yan uwantaka na addini bila raib, wanda babu mene, babu taraddadi ko kuma wato ainihin shakka a cikin sa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu, idan tawaga guda biyu daga cikin mu'minai suka yi fada, fa aslihu bainahuma, to ku kawo sulhu a tsakaninsu, ku daidaita tsakaninsu. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku samu ji wato sulhu a tsakanin yan uwanku. Amma idan mutum ya zama na zaman ka da shi akwai cutarwa, aka yi sulhu shikenan tsakanin ka kai da shi sallama. Ina fata an gane. Saboda in duk wanda zaman ku ba zai zamo alkhairi ba, da cutarwa da hasada da cin kafa, to sallama ya isar, sai a zauna lafiya. Ina fata an gane. To amma dole ne in kun haɗu da juna ku yi sallama, in ba haka ba to dukkaninku kuna cikin laifi, kuma sallan ku Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka duk sabanin da ya shiga kai da yayanka akan rabon gado a ƙauye, tsakaninka kai da ɗan uwanka akan rabon gado, kar ka kuskura ka kama gaba da shi ba kwa sallama. In an tashi ka ce masa assalamu alaikum, ya ga dama ya amsa ina kwana yayin, ya ga dama ya amsa, ya ga dama kar ya amsa, ohonsa, kai dai ka sauke nauyin kanka. Wa illa idan baka ba, sallan ka ba za a karɓa ba, azumin kan kai na Ramadana bai kasa wajen Allah, a sama suke tsayuwa. Ina fata an gane. Saboda haka gaba bala'i ne, masifa ne. Duk abin da ya faru tsakaninka ku da 'ya'yan kishiyoyi, to ya ƙare a tsakaninku, a samu a yi sulhu. Amma banda gaba da ya kasance ka yi maganan mu aini tun bara rabo da magana da shi, ko magana ba mai to tun bara kenan sallan ka bai karasa wajen Allah. Manzo Allah ya ce yurfa'u amalil ibadi yawmil khamis wa yawmil ithnain illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahana. Ana daka ayyukan bayi ne a ranar Litinin da ranar Alhamis, sai dai mutumin da ya kasance tsakaninsa shi da dan uwansa akwai gaba. Kai da kaninka ba kwa rikici, ba kwa magana saboda rikicin gona, an raba gado, dan kaninka ya ce a raba gado kowa a bashi nashi, fitina ya taso. Gidan gado ka zo ka mallake, ya ce a raba kowa a bashi nashi, ka kama gaba da shi. Gado a ƙauye ka yi magana a raba, ƴan uwan kanin babanku sun fara gaba da kai. To manzo Allah ya ce idan kuka waye gari kuna cikin wannan gaban, lokacin da aka kai ayyukan ku, Allah zai ce utruku hadaini hatta yastaliha, kyala ayyukan waɗannan sai ran da suka shirya. Saboda haka banda gaba. Ina fata an gane. Shi yasa duk sabanin da ke tsakaninka da malami, ko ya saba wa malaminka, ko ya yake, banda gaba da shi.
Amma ya halatta a ja layi. Jan layi daban fa, gaba daban. Jan layi shine ba duk wata hidima ta tarayya da cakuɗayya babu tsakanina da kai, amma akwai sallama, akwai mutuntawa. Wannan ba laifi. Amma maganar mu zo mu cakuɗa, dole sai mun yi komi tare, wannan babu ita inda cutarwa. Kowa sai ya zaman sa inda yake. Ina fata an gane, wannan ba matsala, amma ban da gaba, saboda gaba sharri ne a cikin al'umma. Saboda haka ya ƴan uwa, musamman ƴan uwanmu da suke ƙauyuka da kuma cikin gari, a guji gaba. Yanzu gaba ta taso daga ƙauye ta shigo cikin gari. Ko kar ku manta fa, yanzu Ramadana muke fuskanta. Cikin watan Ramadana akwai Lailatul Qadari. Sanadin gaban mutum biyu Allah ya shafe sanin daren Lailatul Qadari a zuciyar manzon Allah. Ya fito an gaya masa, ya zo ya tarar da wasu mutane suna faɗa, ya shirya su, ya gyara tsakaninsu, ya wuce, sai Allah ya ɗaga ta akan cewa tana 27 ne ko 26 ko kaza. Manzo Allah ya ce na fito idan gaya muku daren Lailatul Qadari, na tarar da wasu mutane biyu suna faɗa, yanzu gashi na zo zan gaya muku an shafe ta. Saboda haka ku neme ta a 23 ko da 6 ko da 7. To kaga kenan ashe gaba, idan sanadin gaba ya sa ba mu san daren Lailatul Qadar ba, a yau muna neman ta saboda wani alkhairi na daban. To ka irga kaga iya gaban jihar Bauchi kawai rahama nawa za a daga. Iya gaban malamai da malamai, su fa malaman yanzu ba saɓani suke yi ba, a'a, matsananciyar tsana ne da gaba kawai za su daura akan ka. Sun tsane ka ne, sun tsane ka ne, kuma gaba suke da kai. Kai duk wani ma wanda yake da alaka da kai, daga kan dan uwanka zuwa ɗalibi, shi ma an tsane shi. Me ya dalili? Wai saboda wai yana da alaka da kai. Wannan shine malanta fi sabilillahi. Kuma da wannan zamu je gaban Allah, da wannan zamu je gaban Allah. Kuma ka je ka tsaya gaban Allah a matsayinka na wakilin Annabi. Ka sa akwai ƙarya a cikin wannan. Dan uwanka saɓani ya shiga tsakaninku, gaba tsantsagwaryanta, kuma ka ce za ka gama da duniya lafiya. Allah ka raba mu da sharrin gaba. Allah ya sa mu wanye lafiya.